أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkan ku dai da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha taku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa, da muke kawo muku wannan shiri mai taken Free Zakzaki da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci. To yau ma dai cikin yardan Allah Tabaraka wa Ta'ala muna tare da abokin aikina, wato Malam Ahmad Alhaji Ibrahim. Gafata malam, barkanku da karisowa.
To gashi ga wata malam, insha Allah barkamu da warhaka malam Shafi'u.
To masha Allah.
Masha Allah.
To masu kallon mu, kafin dai mu je ga shirin kai tsaye, ga wannan saƙon, sai ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku kuma mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaki. To da farko dai muna ƙara taya junanmu juyayi na shahadan Imam Ja'far As-Sadiq, jika na manzon tsira manzon rahama, wato ɗaya daga cikin imamai na shari'a alaihi salam. Sannan kuma muna ƙara yi wa junanmu taya ta'aziyya da taya juyayi dai har ila yau, wato na wafatin al-Imam al-Khomeini, Ruhullahi al-Khomeini rahmatullahi alai. To insha Allah gafata malam, kamar yadda mu sanar da masu kallon mu cewa yau ma dai muna tare da su a daidai wannan lokaci da abubuwa sun zo daban-daban na juyayi da kuma bakin ciki ga wafati na Imam Ja'far As-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alai, wanda ba ƙaramin abun bakin ciki ba ne da kuma abin mu taya junan mu ta'aziyya da juyayi na rashin wannan imami daga cikin imaman shari'a alaihi salam, wanda Allah a hakikanin gaskiya wato sun ba da gudunmawa sosai wajen tabbata da kuma dawowa da karantar da al'umma, wanda a duk duniya yanzu babu wani wanda zai iya bugan ƙirji ya ce wato ko da wata mazhaba yake kai yake intimayi zuwa gare ta wanda bata sha daga wannan bawan Allah ba. Dukkanin wasu mazahib ko malamai na mazahib ɗin nan daga wannan bawan Allah, jini na manzon Allah, su sha wannan ilimi mai albarka. Sannan muna ƙara kuma ta'aziyyar mu, wanda shi ma insha Allah za mu tattauna a kai, dangane da wafati na Ruhullahi al-Khomeini Quddisa Sirruhu, wanda shi ma wani gwarzo ne daga cikin gwaraza wanda duniya ta shaida ta jinjina musu irin aikin da su na dawo da wannan addini kimansa, da ma'ana dawo masa da kimansa a idanun al'umma da baki ɗaya, wanda da sun ɗauka, wasu da dama sun ɗauka addini wani abu ne da ya zama tsohon yayi ko abin da ya kama da haka. Amma cikin ikon Allah wannan bawan Allah murshidi kuma arifi, gafata malam, ya zamto ya tashi da wannan aiki na addini, wanda ya yi abin da duk duniya sai da ta tsaya ta tsira ido ta kalla ta jinjina ma wannan aiki da ya yi. To insha Allah gafata malam, za mu so mu tattauna dangane da shi abin da ya shafi wafati na al-Imam Khomeini, sannan kuma da irin gudunmuwar da ya bayar na dawo da wannan addini kimarsa. Sannan kuma daga cikin abubuwan da za mu so shi ma mu tattauna dangane da wannan mazlumiya ta su malam Hafizahullah, shine cikan kwana 2000 wato da wannan zalunci ko da ana riƙe da su a cikin irin wannan mummunan hali, mawuyacin hali, ga rashin lafiya, gafata malam, gashi an nesanta mutum da iyalinsa, an nesanta shi da yan uwansa, an nesanta shi da almajiransa, ga kuma ciwo da ke jikinsa, amma ana riƙe da shi a irin wannan hali, a irin wannan yanayi har kwana 2000, gafata malam.
To insha Allah shi ma dai za mu so mu tattauna akan wannan al'amari insha Allah. To za mu so mu yawayo zuwa gare ku, wanda insha Allah nan ba da daɗewa ba, an jima idan mun dawo za mu tattauna da shi ma Malam Ibrahim Gamawa, wanda zai ba mu tasa gudunmuwan a wannan shiri namu insha Allah ta'ala. To gafata malam, kada in cika mu da surutu dai, zan so in waiwayo zuwa gare ku domin mu ji da gare ku. Gafata malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajjil farajahum.
Ya ala Muhammadin wa ali
To alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu zuwa wannan lokaci kuma ya ba mu ikon zuwa wannan bigire mai albarka domin ambaton mazlumiyar mazlumai kamar yadda muka saba. A godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka agaza wajen tabbatuwar wannan shiri ɗin. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi.
To ilahi amin, gafata malam.
Muna yi wa 'yan uwa dukkan al'ummar da ke tare da mu a yanzu, suke kallon wannan shiri, suke bibiyarsa, muna musu barka da warhaka. Sannan kuma muna taya ku juyayi na waɗannan kwanaki da muke ciki, na abubuwan da suka faru a cikin waɗannan jerin kwanaki tun daga, za mu iya cewa ranar Alhamis da ta gabata har zuwa yau ɗinmu, munasaba ce bayan munasaba.
Munasaba.
To muna fata Ubangiji Allah ta'ala ya datar da mu da abin da ya fi soyuwa a gare shi, ya kuma amsa mana, ya karɓi shahadar shahidanmu, marasa lafiya mu Allah ta'ala ya ba su lafiya, ya ji kan manyan bayan Allah da suka bar duniya irin waɗannan ranaku ɗin.
To ilahi amin. Ilahi amin. To ilahi.
To gafarta Malam Shafi'u, hakika waɗannan kwanaki sun zo da jerin munasabobi, wanda kamar ranar Alhamis da ta gabata ita ce ranar da su Malam Hafizahullah suka cika kwana 2000 a hannun azzaluman mahukunta.
kwana dubu biyu. Subhanallah.
Sannan sai ranar da ta biyo bayanta, ranar Juma'a, wadda ta zamanto kamar 4 ga watan Jun kenan, ya kasance ita ce ranar wafatin Imamu Khomeini Ƙuddisa Sirruhu, wanda ita ma munasaba ce mai zaman kanta. Sannan ranar da ta biyo bayanta, ranar Asabat, ita kuma ranar kamar 5 ga watan Jun, wanda wata hadisa da ta faru a Jamhuriyar Musulunci ta Iran Kamar shekara 58 da ta gabata, ranar 5 ga watan Jun 1963, ranar ne aka samu shahidai mafiya yawa a lokaci guda.
Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar.
A lokacin da shi Sarki Sha azzalimi na wancan lokacin ya sheƙar da jinanan bayan Allah, aka samu shahidai.
Subhanallah, wato wurin ƙoƙarin fito na fito da gaskiya.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ya sheƙar da jinanan mutane a gari ɗaya a birnin Qom. Kana iya cewa ma a waje ɗaya tsakanin Faiziya da gidan Imam an samu shahidai mutum 15,000.
10,000.
15,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga wannan izina ce ga azzalumai su san cewa in suna taƙamar zalunci ne, to akwai waɗanda suka dama suka shanye.
Sosai kuwa, mutum 10,000.
Yawwa. Mutum 15,000.
Inna lillahi.
Ƙila shi Buhari da ya zo kama malam ya kashe mutum 10,000.
Dubu.
To shi Sha da ya zo kama Imam Khomeini sai da ya kashe mutum 15,000.
Inna lillahi wa
To su sani cewa to amma kuma tare da haka Aha, tare da haka.
Tare da haka Allah kuma ya ga dama. Albarkacin jine na waɗannan shahidai.
Ahsantum, ahsantum. Tare da haka wannan ya hana al'amarin Imam ya tabbata?
Ina fa, wane mutum bai ga bayan kiran ba.
Bai iya ganin bayan kiran ba.
Ko kaɗan.
Saboda haka raya al'amarin shahada da shahidai to ba ƙaramin tasiri yake da shi ba. Azzalumai su sani ko sun ƙi ko sun so, jinanan shahidai yana da tasiri, matuƙar tasiri.
Sosai kuwa.
Daidai gwargwadon yadda ka zubar da jinanan bayan Allah, daidai gwargwadon iya waɗanda su farfaɗo su ƙara gane gaskiya.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
Wato azzaluman mahukunta suna kawo ƙarshen Mulkin su da kashe bayin Allah ne ta wannan hanyar ne.
Da kashe ta wannan hanyoyin. Su suna ganin za su kawo, za su ga bayan al'amarin.
Su
Da wannan ne kuma suke ganin bayan kansu.
Ahsantum. Aha.
Subhanallah.
Da wannan ne su suna tsammanin cewa ai in sun ɗauki wannan matakan kawai shikenan an gama.
An gama.
Ina, wane mutum, wane mutum. To a lokacin ne ma suka fara dammara kansu, suka fara kawo ƙarshen mulkinsu, ba su sani ba.
Gaskiya. Gaskiya.
Saboda haka in abin mai kira zuwa ga azzaluman mahukunta ne, sai mu ce to ku ɗauki darasi daga azzaluman baya waɗanda suka gabace ku.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Sun yi faɗa da gaskiya, sun yi faɗa da bayin Allah, sun shiƙar da jinanan bayin Allah. A rana ɗaya sun kashe mutum 15,000 har sai da jini ya kwarara a kwalbati.
Dubu goma sha biyar. Ai dole Gaskiya.
To amma wannan bai sa gaskiya ta ƙi tabbatuwa ba.
Gaskiya.
Balma wannan ne ma ya ƙara faɗakar da al'umma.
Ƙara tabbatar da ita.
Yawwa. Saboda haka azzalumai su sake lale.
Gaskiya ne.
Wannan hanyar da suka kama ta shekar da jinanan bayan Allah ba mai ɓullewa ba ce.
Ba mai ɓullewa ba ce. Gaskiya.
To wannan ranar Asabar kenan jiya da ta gabata, sai kuma munasabar mu ta yau ranar 25 ga watan Shawwal, ita kuma shahadar ɗaya daga cikin imamai 12, imami na shida, al-Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, Sadiq wa ali Muhammad.
Shahada. Sadiqul a'imma. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Imami na shida wanda duk duniya ta shaida, da maƙiyi da masoyi, kowa ya shaida cewa dukkan ilimomi da ake taƙama da su, musamman na mazahib, musamman fiƙihu, to daga nan ne duk wani malami da ake ji da shi ya ƙasaita Yau daga nan suka kwankwada.
Duk duniya. Masoyi. Gaskiya. Daga nan suka kwankwada. Gaskiya.
Dukkansu, dukkan mazahib, malikiya ne, shafi'iyya ne, hanafiya ne, hambaliya ne, baki ɗayansu kakab To sun sha ne daga Sadiku ali Muhammad.
Shafi'iyya ne. Hambaliya duk. A nan su sha. Li Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Kowa iya takama da cewa ya zuƙa daga wannan makwankwaɗin.
Gaskiya ne. Daga ciki ko har da masu cewa da ba din shekaru biyun da sai da Imam Sadiq ba, da shi kenan ba san wani hali za su faɗa ba, da sun halaka.
Da sun halaka. Ahsantum. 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 Ahsantum.
Allah akbar.
Ahsantum. To wannan mazhabar dai wanda waɗansu saboda tsabar ta'assubanci in sun zo lissafa mazahib sai su irga huɗu, sai su rumtsa idanu kawai.
Abin mamaki. An irga na almajirai, an manta da na malami.
An manta da na oga kwata-kwata.
A'a.
To ko an ƙi ko an so.
Abin mamaki, wato waɗansu suna bugun kai cewa suna biyayya ga almajiran shi, amma kuma abin mamaki sun kasa fahimtar cewa ga malamin.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ahsantum. To wannan duk wannan rumtsa idon da kau da kan nan bai sa hasken gidan annabi ya bishe ba.
Gaskiya.
Yawwa. In kuma mutum ya zo ya ce ai muna da malikiya, shafi'iyya, hambaliya, Hanafiya, in ma mutum ko ya faɗa akwai ja'afariya.
Hanafiya.
Kuma wannan ja'afariyar dukkan waɗannan huɗun daga nan suka kwankwada.
Ja'fariya sosai kuwa. Ja'far Sadiq. Sosai kuwa.
Ko mutum ya ƙi koya su, ya karanta tarihin malamin mazhabarsa ya gani a ina ya karatu, a ina ya shawo.
Gaskiya ne. Sosai kuwa. A ina yayi karatun? A ina ya sha? Gaskiya.
To wannan ko an ƙi ko an so wani abu ne musallam, wani abu ne zaunanne.
Sosai kuwa.
To al'amarin wannan bawan Allah da muke so ya zama mun fara magana a kansa, al-Imam al-Khumaini quddisa sirruhu, qaddasa Allahu nafsahu zakiyya,
Allah akbar. Iya. Ruhullah.
Ruhullahi al-Musawi al-Khumaini,
Akbar. Bawan Allah.
bawan Allah da ya jijjiga duniya
Allah akbar.
yana kan sallayarsa, wanda har turawan yamma.
Al'umma da sun ɗauka malami kawai shine ya ɗan fito ya addu'a ya ba da sallah shikenan.
Aha, aha. To Imam Khomeini ya canza lissafin duniya akan al'amarin me ake cewa addini.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya canza wa duniya lissafi
Bawan Allah tare da wannan manyan shekaru.
tare da wannan manyan shekarun, yadda ya taso tun yana ɗalibta ya zama malami, har ya zama dattijo, har ya tsufa, yana nan kan matsayarsa, ba a taɓa jin sauyi ba.
Malami. Allah akbar. Ƙyam.
Kyam. Kuma su maƙiya Allah Turawan yamma sun sha matuƙar mamaki,
Allahu Akbar.
saboda a tsammaninsu shine tunda tsarin da suke kai tsari ne kamar wanda duniya ta sallamawa, kowa dole ya bi.
Kowa dole ya bi.
In ma dai mutum yana cin, in ma mutum yana bin 'yan jari hujja ko kuma yana 'yan gurguzu, 'yan ko ma me ka kira shi, to ba su yi tsammanin cewa har gurguzu ya zo ya rushe ya bar jari hujjan.
Gurguzu sosai kuwa.
To amma tare da haka, tare da cewa a wancan lokacin yana nan, to amma sai suka ga cewa wani abu ya taso. Sun san cewa in an ce wane musulmi ne to ya je sallah, ya yi azumi, wa masallaci, wa shi kenan.
Shikenan. Masallaci ba ruwan shi da wani abu.
Amma a ce tsarin hukuma da gudanarwa ya zo kamar wato wani sabon system ne wanda yake fi muƙabil ɗinsu, wanda yake kamar in za ka ce a duniya a ƙasashe misali akwai 'yan gurguzu, akwai 'yan jari hujja, akwai masu bin tsarin sarakuna misali irin ƙasashen Larabawan nan da sauran.
Da gudanarwa. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To sai ga wani ya kawo sabon tsari wanda shi ba jari hujja ba ne, ba gurguzu ba ne, ba tsarin sarauta ba ne, ba ya zo da wani abu fes.
Sabon tsari. Gaskiya ne. Ba gurguzu ba ne. Gaskiya ne.
Kuma ba wai da muka ce abu sabon abu fes, ba muna nufin cewa wata sabuwar bid'a ba ne.
Addini zalla. Ina fa?
A'a, ya kamar wato wani abu ne wanda aka manta da shi ko kuma aka masa mummunar fahimta, ko kuma misali ake tsammanin cewa misali ya zama tarihi.
Ya zama tarihi.
Yawwa, manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya kafa daula, ya gudanar a wani lokaci cikin lokuta ya gabata, shikenan. Sauran a'imma alaihi salam da suka zo ba su samu yanayi dama ɗin ba.
Wannan dama da yanayi ɗin ba.
Amma sai ga wani bawan Allah a cikin jikokinsu ya zo ya ɗabbaka abin da suka yi fata,
Sosai kuwa. Kuma ya ɗabbaƙu.
wanda yake ya ɗabbaƙu, wanda kuma ya zauna daram, wanda kuma sharar fage ne insha Allahul azim na me?
Ya zauna daram. Na bayyanan mai abin mai Allah Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Na bayyanar ƙa'imu ali Muhammad ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad ajjal farajahum ya karim.
Mai abin da kansa.
Bi abin da kansa. To abin da ya ba wa duniya mamaki shine yadda shi wannan bawan Allah Imam Khomeini Quddis sirruhu ya zo ya ce jamhuriyar musulunci.
Ƙuddisa sirruhu. Musulunci.
Jamhuriyar musulunci.
Musulunci.
In an ce jamhuriya ana nufin abin da yake na mutane, ko?
Sosai kuwa.
In an ce musulunci, musulunci kamar yadda aka sani, wato za a yi musulunci ne tare da gudanarwar mutane.
Sosai kuwa. Da al'umma sosai kuwa.
Al'umma ta karɓi abin, ta yarda yanzu musulunci za a yi.
Ta yadda za a yi.
Wannan nukta ce fa muhimmiya mai matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ne.
Saɓanin yadda waɗansu suke sawwarawa.
Cewa kamar an danna wasu mutane ne ko an musu na dole.
Misali, ahsantum, a bisa yarda sun zaɓa, su suka fito suka ba da jinanansu.
A'a, bisa yadda sun zaɓa sun yadda.
Kamar misalin da muka bayar, ya za a yi mutane mutum dubu goma sha biyar a lokaci guda a rana ɗaya su zo su ana bindige su, suna fitowa, aka fito da tankar yaƙi, aka fito da ruwan zafi, aka fito da menene ko ana markaɗa su, suna fitowa suna cewa ba mu yarda da zalunci ba sai addini.
15,000. Gaskiya. Subhana, suna nufanta duk abin da za a fito da shi. Sai addini.
Wannan tsabar yadda ne, tsabar sallamawa ne, tsabar sun san me suke yi ne, tsabar sun san cewa abin da suke yi suna yi ne wato ala basiratin, do or die.
Sosai kuwa. Basira. Ala basiratin. Gaskiya ne.
Sun san cewa wannan al'amarin in sun ba da ransu ina su je.
Gaskiya ne sosai, suna da yaƙini.
Sun san yawwa suna da yaƙini, kuma sun kwammace su ba da ransu domin al'ummar baya ta amfana, domin ya zamto 'ya'yansu jikokinsu su ci gajiyar abin.
Gaskiya ne. Al'umman baya ta ci gajiyan abun. Gaskiya ne.
Kuma abin da ya faru kenan.
Gaskiya ne.
Jinanansu ya tafi hadar,
Ina fa gata malam, ina fa.
bai tafi haka nan ba, bai tafi a banza ba.
Ga 'ya'yansu da jikokinsu nan.
'Ya'ya da jikoki da waɗansu yau ɗinmu ko duk duniya ana cin albarkacin jamhuriyar musulunci.
Gaskiya.
Kai hatta waɗansu maƙiya jamhuriyar musulunci a gabas ta tsakiya to suna cin albarkacin jamhuriyar musulunci ne.
Sosai kuwa. Suna amfanuwa sosai kuwa.
Saboda yau ba don wujudin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba a Gabas ta Tsakiya, to faɗi ƙara cewa da maki ƙwarai kuwa da yawa yawan ƙasashe da sun zama tarihi.
Gaskiya ne. Yawa yawan ƙasashe da sun zama labari. Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda maƙiya Allah suna jin tsoron Jamhuriyar Musulunci ne ya sa ba su yi waɗansu abubuwan ba a Gabas ta Tsakiya.
Bas sosai kuwa, sosai kuwa.
Kuma ita ce uwa maba da mama a Gabas ta Tsakiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kai, kana iya cewa ma ita ce gatansu.
Gaskiya ne sosai kuwa.
Ita ce gatansu. Wannan Jamhuriyar ta Musulunci da Imam Khomeini ya kafa tare da mutane suna so, suna ƙauna, sun yarda
Gaskiya ne. Sun yadda.
suka sadaukar. To wannan sai ya zamanto sun ji cewa ma kamar wazifarsu ce, tunda mai shi musulunci tukunna fa bai san marz ba, bai san iyaka ba.
Gaskiya ne. Kan iyaka ba.
Yawwa, iya ganin cewa misali al-muslimu akhul muslim ko musulmi dan uwan musulmi ne.
Ko ina nashi ne. Muslim. Sosai kuwa.
Kuma
Kamar yadda Imam yake ce la sharqiyatan wala garbiya.
ahsantum, kowa da kowa.
Ina kowa da kowa ne. A taru.
Kai musulmi ne, tunda ni musulmi ne, to kai musulmi ne, dole dole kawai in ka shiga wani irin yanayi na zo na kawo na kawo ma ɗauki.
Gaskiya ne. Na taimaka maka, kawo ma ɗauki. Gaskiya ne.
Shi ya sa ma ya zamanto Jamhuriyar Musulunci ta Iran saɓanin wasu ƙasashe a cikin a cikin tsarin gudanarwa, wato tsarin soji, akwai ɓangaren soji wanda yake shi na musamman, wanda shi yana kula ne da al'amuran da ya shafi ƙasashen waje.
Gaskiya ne. Tsari. Na musamman. Gaskiya ne. In wani abu ya taso a je a ba da gudunmawa.
Yawwa, haka yanzu su kamar waɗanda ake cewa ake kira super powers na duniya.
Lallai kam.
Yawwa, suna ganin cewa su ne za a ce ai suna da sojoji da suke turawa wuri kaza, menene wane ne sai to su ba su na Jamhuriyar Musulunci su gyara suke kawowa.
Su tura can su lalata wancan ƙasan, su lalata wancan. Su ba gyara suke kawar ba. Gyara suke kawowa saɓanin waɗancan.
Yawwa, yawwa, su in an zo da ɓarna ne sai su je su kawar.
Sosai.
Kamar yadda aka gani sun taka rawar gani a Syria, sun taka rawar gani a Iraki da waɗansu sassan gurare.
Gaskiya ne, da Iraki. Sosai kuwa.
To su an yi su ne saboda wannan dama.
Gaskiya ne.
Su an yi su ne saboda wannan dama.
Sosai kuwa.
Ba irin na ƙasashen yamma ne ko kuma waɗansu masu neman manafi.
Wanda suna yi ne domin amfanin kansu.
Yawwa, in ma dai bisa su zalunci al'ummomi, su nuna cewa su masu ne masu ƙarfi ko kuma manfa'a.
Sosai kuwa. Zalunci al'umma. Ko wani abun ya kai su satan dukiyan al'umma.
Aha, yauwa, ko kuma saboda satar dukiyar al'umma. To Jamhuriyar Musulunci ta Iran ita ba wannan ba ne, a'a, domin ya zamanto ta kare mutane daga shiga zaluncin da ake musu ne.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Imam za ga a cikin lakcocinsa, an samu wani malami ma ya tahaddi ya ce in za a iya kawo masa lakca ta Imam, cikakkiyar lakca ta Imam Khomeini wanda a cikinta bai yi maganar faɗa da zalunci ba.
Gaskiya ne.
Shi wato yana tahaddi, wato ba za ka iya samun a ce ga wata cikakkiyar lakca ta Imam Khomeini face sai ya yi magana kan faɗa da zalunci, fito na fito da zalunci.
Face sai ka ji yayi bayani. Gaskiya ne.
Bai yarda da zalunci ba daidai da ƙwayar zarra.
Ko kaɗan. Gaskiya.
Daidai da ƙwayar zarra bai yarda da zalunci ba.
Gaskiya
To mafi girman abin da Imam Khomeini ya bar wannan duniyar,
ne.
legacy na Imam Khomeini shine samar da Jamhuriyar Musulunci
Jamhuriyar Musulunci. Wannan haka yake.
wadda ta zama gata ga dukkan al'umma, dukkan raunana.
Wanda yammacin duniya abun sai suna ganin shi kaman wani mafarki ga ta malam.
Kamar wani mafarki.
Kaman mafarki.
Su sun yi tsammanin cewa misali za a ce to Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ya ce iya Iran shikenan.
Shikenan.
Sai su ga cewa Jamhuriyar Musulunci tana taimakon 'yan Falastinu.
Sosai kuwa.
Suna so su kawo ma irin a ce to ai ku Shi'a me ku Shi'a me kai kuma batun wai ku ce wai sai kun taimaki 'yan sunna.
Kaza kaza me kun sunna.
Suka ce mu musulunci ba wani yawa yawa tushe ya haɗa mu.
Ba batun wani Shi'a ko sunna. Shine sosai kuwa.
Allah mu ɗaya, annabin mu ɗaya, Qur'anin mu ɗaya, alƙibla ɗaya, shikenan.
Ƙur'anin mu ɗaya.
To amma duk da ana samun waɗansu masu raunin tunani misali a cikin 'yan uwan mu ahli sunna, a ce musu ku wancan 'yan Shi'a ne.
Subhan.
Ko me za ku ce wai he sai kun haɗa kai da su?
Sai kun haɗa kai da su.
Menene waye? Ana samun waɗansu wanda kullum ake yaudarar su.
Ake yaudarar su da wasu abubuwa. Gaskiya ne, yaudara.
Maimakon su duba tushe.
Wanda abubuwan da su haɗa mu sun fi yawa akan wuraren da mu sami saɓani.
To har yau malam, ka san inda a ce ba Imam Khomeini ba mutum ne mai hangen nesa ba, da ƙila za a ce jamhuriyar Shi'a ta Iran, ƙila da haka za a kira.
Da haka za a kira ta. Zai kuwa.
Sai a ce to da wani ya zo ya ce kai kai jamhuriyar Shi'a ce. Shikenan.
Amma bawan Allah akwai hangen nesa.
Ina malam ce jamhuriyar musulunci.
Musulunci.
An gama.
Saboda haka babu wani ƙaidi a ce iya su wane ne ban da wani.
Babu wani ƙaidi. To malam, jamhuriyar musulunci ta nuna wa al'umma mazhari na adalci.
Gaskiya ne.
Mazhari na adalci.
Sai kuwa. Shi yasa yanzu kafircin duniya gaba ɗaya hankalin sai tashi.
Kafircin duniya kullum hankalinsu a tashe yake.
Subhanallah. Sun bullo duk hanyar da za su bullo, sun ga babu mafita.
Saboda me? Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Kullum yadda akwai wata magana da jagora Sayyid Ali Khamenei ya yi, hafizahullah, yake cewa Amurka har yanzu bata san mutanenmu ba.
Hafizahullah.
Lalle bata sani ba kuwa.
Gaskiya, ina fa?
Su a tsammanin su lokacin da aka shahadantar da bawan Allah Haji Qasim Sulaimani a shahid, sai suka yi tsammanin cewa kila za a ɗan tsorata ne a ga cewa kai an kashe an kashe komanda irin wannan.
Allah akbar. Janar. Wane mutum? Ba san lokacin ake ƙara caji ba.
Ai ba su san cewa sun balbala wa wutar fetur ba. Ashe sun harbi kansu da kansu ne.
An ƙara farfaɗo da al'umma.
Eh mana.
Wasu ma da su ɗan yi bacci ma yanzu sun farka.
Ƙwarai kuwa. To sai su ga cewa, sai su ga gaba ɗaya al'umma ta fito ta la'anci duk abin da kafiran duniya suka yi, sannan sun raka Shahid Qasim Sulaimani duk inda ake ba wata jana'iza in banda ta Imam, ɗan mutum in banda jana'izar Imam.
Ta nuna. Wanda ba a taɓa samun wata jana'iza da ta samu al'umma ɗan mutum ba irin wannan. La ilaha illallah.
To ba a ga wani taro na jana'iza kamar wannan ba.
La ilaha illallah.
Wannan sai ya ja kunnen kafircin duniya, ya nuna musu cewa kai mutanen nan fa suna nan kan san jamhuriyar nan tasu ta musulunci.
Sosai kuwa. Shi yasa ma duk shekara, gafata malam, ake fitowa domin ƙara jaddada miƙa goyon baya ga ita wannan jamhuriya.
Ahsantum. Ahsantum. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, sosai kuwa.
A fito, al'umman su fito su ce har yanzu fa muna nan. Eh.
To gafata Malam Shafi'u, wato akwai wani darasi a cikin darussa, babban darasi abin koyi daga jamhuriyar musulunci.
Gaskiya.
A cikin wata magana da jagora Sayyid Ali Khamenei ya yi a ranar tunawa da wafatin Imam Khomeini, ranar Juma'an da ta gabata.
Allah akbar. Da ta gabata.
Wani abu da ya ba wasu mamaki wanda har waɗansu kafafen yaɗa labaru suka rawaito, suka ga cewa dangane da abin da yake gudana a ƙasar,
Na'am.
sai suka ga cewa jagora ya fito ya yi magana dangane da tantance wasu, rashin tantance waɗansu
Gaskiya ne. Abin da ya shafi fitowa zaɓe.
wanda yawa abin da shafi fitowa yawa takara a ƙasar. Wani wato abin da nake so in fitar, abin da nake so in fitar a ciki shine darasin da yake ciki da kuma darasi abin koyi hatta ga 'yan uwa, wato adalci, tsantsar adalci
Na'am. Na'am. Allah. Da 'yan adamtaka.
da ɗan adamtaka.
Allah akbar.
Ya ce dole yi magana akan abin da shafi wata nukta asasiya akan kare abin da shafi addini da insaniya.
Kare mutunci. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai zamanto kamar yadda waɗansu kafafen yaɗa labaru suka rawaito, daga ciki har da irin su BBC,
Gaskiya ne.
suka ce ya yi magana akan wasu sashe na masu sassaucin ra'ayi a cikin, kamar yadda suke faɗa, wanda ba a tantance su ba, ya nuna kamar takaicinsa akan haka.
Abin da suka hakaito. Ba a tantance su ba. Allah
Ya yi magana wanda ya wajjaha ta zuwa ga majalisar tantancewar.
akbar.
Sai ke cewa a bi musu kadunsu. To ka duba adalci malam.
Adalci.
Ka ga dai in ko ma wane ne da ma misali mutanen kirki da ba da har maƙiya in za su ce Sayyid Ali Khamenei za su ce mutum ne mai tsatsauran ra'ayi ko?
Sosai kuwa. Allah akbar. Sosai kuwa. Allah akbar. Sosai kuwa.
To a lokaci guda Shi ne ya zo yake cewa yake ba su kariya cewa misali a bi musu haƙƙinsu kuma wannan ne lazim ne koyar bisa koyarwar addini da insaniya.
Shi yake ba waɗancan kariya. Allah akbar. A bi musu haƙƙinsu. Gaskiya ne. Gaskiya.
Duba min wannan lamarin fa.
Gaskiya ne sosai kuwa.
To wannan nuktar da take ciki shine kula da adalci.
Na'am.
Yan uwa, akwai darasi a cikin wannan al'amari.
Gaskiya ne sosai kuwa. Gaskiya ne sosai kuwa.
Kada ya zamanto misali dan ko misali ba ka ra'ayin wani ko wani baya ra'ayinka misali, ko kana da saɓanin ra'ayi da wani, ko misali wani ya maka ko kaza ko kaza, duk irin wannan ya sa mutum ya rumtsa idanu daga kyawawan ko kuma rashin adalci, mutum ya fito da rashin adalci.
Gaskiya ne. Ko kana saɓani da wani. Gaskiya ne. Ya rumtsa idon shi. Wani abu kyakkyawan ya zamto Allah akbar. Saboda wata matsala nashi da wani.
Koyarwan Alƙur'ani ne.
Gaskiya ne.
Koyarwar Alƙur'ani ne cewa kada gaba da wani ya hana kai masa adalci.
Gaskiya ne. Ta sanya
Kai adalci shine yafi kusa da takawa.
Huwa aqrab littaqwa. Gaskiya ne. To insha Allah gafarta malam, ana mun ishara cewa lokaci yayi, insha Allah sai da mun dawo za mu sake waiwayowa zuwa gare ku.
To, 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 to insha Allah, to insha Allah.
To masu kallon mu, da fatan dai kuna tare da mu kuma kuna bibiye da mu a daidai wannan lokaci. To lokaci yayi da za mu ɓulla hutu na ɗan gajeren lokacin. Insha Allah idan mu dawo za mu ɗora muku daga inda mu tsaya, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaky da ke zuwa muku daga wannan gidan TV naku na Alwilaya TV Hausa. To gafata malam, ɗazu kun ɗauko bayani sai zamto lokaci kuma ya yi mana halinsa. Mu ɓulla hutu na ɗan gajeren lokaci. To insha Allahu dai za mu sake waiwayowa zuwa gare ku kafin a haɗa mu da Malam Ibrahim Gamawa, shi ma mu tattauna da shi insha Allah.
Na'am. To yayi kyau.
Na'am, to ga wata malam, bismillah.
To masha Allah. Na'am, gafarta malam. A nuktar da na ɗauko na batun adalci ɗin nan cewa 'yan uwa, musamman 'yan uwa, in misali wani bai iya idraki yayi adalci ba, to ɗan uwa
Gaskiya. Gaskiya. Ya kamata shi yana da wannan hangen nesa.
mabiyin Ahlul Bait alaihimus salam ya kasance yana da adalci a cikin al'amuransa a ko da yaushe, a cikin kowane irin yanayi.
Gaskiya.
Saboda rashin adalci yana jawo mutum abubuwa da yawa.
Gaskiya
Yana jawo mutum abubuwa da yawa.
ne.
'Yan uwa, ko kun san cewa rashin adala yana jawowa ya zamanto akwai abubuwan da mutum bai isa ya cancance su ba a shari'a in dai bai da adala?
Gaskiya ne. Sosai kuwa. Gaskiya ne.
Irin su alƙalanci, irin su limanci malam, jan sallah.
Gaskiya ne. Hajjan sallah malam. Sosai kuwa.
To yana da muhimmanci adalcin nan, kada mutum ya sake ya zamanto misali ya rumtsa idanu akan alkhairin wani ko wasu saboda kawai misali ko wannan rashin fahimta ko saɓani ko kaza.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wani ƙiyayya tsakaninsu ko wani abu da rashin fahimta ko saɓani. Ya zama mutum ya rintsa idon shi daga komai.
Dubi, la tanzur ila man qala wanzur ila ma qala, in ji Amirul Mu'minin Maulal Muwahhidin Ali ibn Abi Talib alaihi salam.
Shikenan. Sosai kuwa. Ba kada ka kalli wanda wane ne ya ce, me ya ce ɗin.
Kar ka kalli wa ya ce, kalli me ya ce, shikenan.
Gaskiya ne sosai.
Amma da yawa an dawo ana misali da za a faɗa wa ya faɗa, to ya rabu da shi, shikenan.
In ka faɗa sai an tsaya an kalle ka. Shi wane ne?
Ko kuma a ce in wane ya faɗi magana to ba za a iya maimaita ta ba saboda wane ne ya faɗa. Kar in je a ce ni na zama wane.
Subhanallah.
Ka duba min wani ina muka je. Ga adalci yayi wani waje daban, mu mun yi wani waje daban.
Sosai kuwa. Inna lillahi wa inna
In mutum zai adalci, wannan ganin hadarin kajin nan, wasu faɗe-faɗe da sauransu ba za ba.
ilaihi. Gaskiya duk ba za a tsaya ana abin nan ba, za mu tsaya muna ɓata lokacinmu akan irin waɗannan abubuwan ba.
Daga cikin abin da jagora ya faɗa shine mafi muhimmancin kare menene mutunci yana cikin mafiya muhimmancin haƙƙin mumini.
Mutunci. Sosai kuwa.
Kare masa mutuncinsa, kar a ji aibin wani a bakinka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ya datar da mu.
Lafiya ne.
To gafata malam, dangane da abin da shafi cikar su malam kwana 2000 da tsarewa a hannun azzaluman mahukunta, wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne, kuma duk mai insaniya, ba batun addini ba ma, duk mai insaniya zai takaicin wannan al'amari.
Na'am. Subhanallah. Gaskiya ne sosai kuwa. Gaskiya ne.
A yayin da waɗansu a ƙasar da muke ciki, a ƙasar a Najeriya,
Gaskiya ne.
waɗansu waɗanda suka yi ikirarin ɓallewa, 'yan IPOB,
Sosai kuwa.
suka shelanta cewa a zauna a gida, kada wanda ya fito.
Subhanallah.
Ranar Monday, ranar Litinin da ta gabata fa, ranar Litinin ta gabata suka shelanta cewa kada kowa ya fito.
Sosai sosai kuwa, sosai kuwa. Tab.
Kuma dole aka zauna a gida.
Dole.
Wannan gwamnati a cikin gwamnati ne ko ba gwamnati a cikin gwamnati ba?
Shi ne ka gani gata malam.
Suna ɗauke da makamai ko ba su ɗauke da shi?
Sosai kuwa.
Suna kashe mutane ko ba su kashewa?
Har tuta suke da shi nasu na daban.
To, amma ga wani wanda shi ba makami ya ɗauka ba, magana yake yi.
Sosai kuwa. Magana kawai.
Ka fuskance shi da magana, a'a, sai aka fuskance shi da makamai, aka zub da jininsa, jinin 'ya'yansa, jinin mabiyansa, ko aka yi duk abin da aka dama da sunan cewa wai ya tara hanya ko kuma mabiyansa sun tara hanya ko kuma kafa gwamnati a cikin gwamnati, waye waye.
Subhanallah. La ilaha illallah.
To gashi inda al'amarin ya kai mu a ƙasar yanzu a fili, waɗanda abin takaici, abin mamaki, waɗanda suka ɗauki makamai suke kashe mutane, suke sace mutane, suke karɓar kuɗin fansa, yanzu wai an dawo wai a zauna da su, a sasanta da su, har ma waɗansu suna kiraye-kiraye cewa misali gwamnatin menene tarayya ta fidda maƙudan kuɗi ta san yadda za a rarrashe su, a ba su kaza kaza.
Gashi a fili wanda su suke iddi'ai masu. Ana ƙoƙarin ma a zauna da su ne a sasanta da su. Ka ji fa. Ka ji fa. Ka ji fa.
Gane mana hanya masu kashe al'umma malam.
Masu kashe al'umma.
Wannan ina za ka kwatanta, ina wancan, ina wannan?
Gaskiya ne.
Malakum kaifa tahkumun.
Gaskiya ne.
Dan girman Allah, malam ya yi laifin da ya cancanci ya zauna kwana 2000 a hannun azzaluman mahukunta?
2000. Gaskiya. Na.
To azzalumai, kun yi zalunci.
Gaskiya ne.
Kuma muna kira da cewa ku dakatar da zaluncin haka. Sannan muna kira ga 'yan uwa cewa dukkan matakan da suka kamata, dukkan matakan da suka kamata wajen neman 'yancin jagora, to kar su yi ƙasa a gwiwa.
Gaskiya ne, ya isa. Sosai, kamar yadda a saba na hankali da ilimi, sosai kuwa.
Kar su yi ƙasa a gwiwa.
Gaskiya ne.
Kar su yi ƙasa a gwiwa. Su ɗauki dukkan matakan da suka ya kamata wajen 'yancin wajen ganin 'yancin malam bisa doka kamar yadda aka saba, wanda dama an san yan da bin doka da sanya hankali da ilimi da kuma
Bisa doka kamar yadda a saba. Sosai kuwa. Dama an san 'yan uwa da bin doka da sanya hankali da ilimi. Gaskiya. Bin jagoranci.
duk abin da suka yi, da duk abin da suka yi an san cewa ko kotun duniya za a je, ko ina aka je, to wannan 'yancin menene doka ta ba su dama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ta ba su dama, gaskiya ne.
Dama.
Duk abubuwan da ake gudanarwa ba da ka ba ne.
Dama to dama duk abin da ka gani na cewa an ce yan uwa sun yi tarzoma, duk ƙarairayi ne fa.
Duk ƙarairayin sharruka ne ga ta malam.
Malam, ƙasashen da suke ta kurarin cewa take wannan kare haƙƙin bil'adama me duk fa ƙarya ce.
Haƙƙin bil'adama, sosai kuwa.
Wallahi malam, kare san rai ne kawai.
Shi ne kawai.
In ba haka ba, in ba haka ba, wani zalunci ne misali ba a yi bawan Allah nan ba?
Maslahansu ne kawai. Amma me yasa ba su fito ba?
Me yasa ba su fito su faɗa ba? Sai ga shi menene shugaban ƙasa wai ya rubuta wani abu a Twitter ɗinsa. Wai wannan wannan ya yi kalaman da ba su dace ba. Wai ya taɓa 'yan IPOB misali.
Wai.
To wannan ya sa wai kare haƙƙinsu ne.
Yanzu nan su za a kare haƙƙinsu. Wai.
Magana fa ba magana ma ta fata rubutu ne.
A rubuce.
Shikenan. To wai wannan ya sa an goge wannan maganar. Wannan goge maganar da ya yi, shi ma ya yi infiali, ya zo ya ce ma an ma haramta ma wannan Twitter a ƙasar.
Twitter ɗin ma gaba ɗaya.
Wannan wai ana yi ne domin kare haƙƙin waɗansu wai minority.
Amma duk waɗannan su da ake
Wannan minority fa masu riƙe da makamai ne, masu neman ɓallewa ne, masu kaza, masu kaza, masu kaza.
Sosai kuwa. Wanda kaga a ƙa'ida wannan ha'inci ne ga ƙasa.
Ba mu ce ba a zaluntar su ba.
Na'am, to ga wata malam, ana mun isharar da cewa Malam Ibrahim ya ƙariso.
To malam ya iso. To insha Allah, Allah ta'ala ya datar da mu insha Allah.
Na'am, salamu alaikum ga wata malam.
Assalamu alaikum, barka da yamma.
To Malam Ibrahim, barka da ƙarisowa a daidai wannan lokaci, muna yi muku fata alkhairi.
Masha Allah.
Na'am.
Masha Allah, mun gode ƙwarai, masha Allah.
To Allah sarki, da yake ga wata malam muna batu akan abin da ya shafi wannan kwana 2000 na cikin waɗannan kwanaki kenan malam yana tsare a hannun waɗannan mutane zuwa wannan lokaci, wato har an kai ma kwana 2000 ana zaluntan shi tare da irin wannan rashin lafiya da kuma yanayi na jikinsa, amma har yanzu ba wani mataki da a ɗauka.
Na'am. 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 Na'am.
To menene za ku iya Ce mana dangane da wannan baƙin zalunci da kuma wannan yanayi da ake ciki.
Eh, bismillahir rahmanir rahim. Eh, shi ita wannan waƙiya ta Zaria ta bambanta da shingun waƙoƙi gaba ɗaya. Duka waƙoƙin da aka kama malam tun farkon da awansa, tun zaman su a Sokoto, kurkukun a police station na Zaria da kurkukun Sokoto, duka ba a irin wannan ba gaskiya. Sa'an nan kuma shiri da maƙiya suka yi wannan kusan za a ce shi ne na koli. Na koli ta yadda yammacin duniya, ita yaya babba da Isra'ila da Saudiya, a lokacin da kawancen su ya ƙarfi na kuma, sannan a lokacin da kuma ƙasashen mu suka yi rauni na karɓan umarni a wajen waɗannan mutane. Kaga abubuwa biyu ne suka na farko, kawancen waɗannan ƙasashe guda uku wanda masu sharhi suke kiransu Iblis da uku, wato da ita babbaɗin da ita Isra'ila da kuma 'yar gidansu Saudi Arabia. Wancan su yi ƙarfi, sa'an nan kuma mu kuma ƙasar mu ta zo ta yi rauni, ta faɗa hannun wanda ya fi kowa lalacewa da bin umarni daga wajen waɗannan mutanen. To a lokacin ne aka kimsa, aka ba da umarni, sannan kuma aka buɗe ido cewa dole a aiwatar da wannan al'amari. Ana target ɗin dai shine malam. Malam shine target ɗin. To kuma dama buƙata a yi mana kwaf ɗaya a yau, shi malam kwaf ɗaya a kashe shi. To kuma wannan Allah sa bai yiwu ba. Dama ka san an ce ma lokacin da aka kai su malam ɗin nan, kawai jefa su aka yi wani waje, sai da kusan jinin su gaba ɗaya ya tsiyaye. To kaga wanda jinin su ya tsiyaye, to sai suka ga reaction na duniya. Sai ga ba su ɗauka cewa kasan sun yi Mai Tatsine a Kano, sun yi a Bulunkutu, sun yi a Yola. Kuma dukkan musabbabin wanda suka yi a Kano shi ma tara hanya ne, sannan kuma sun yi na Maiduguri na Boko Haram, shi ma tara hanya suka yi mana da wannan. To sun ɗauka mu duka ba mu da abokanai ko kuma 'yan uwa a wajen duniya, sun ɗauka tafiyar local ce, wanda yake duk abin da ya faru da mu ba mai cewa a'a. To lokacin da kuma wannan kuma suka ga kuwa a duniya baki ɗaya. Na farko muna godiya da Allah da samun ci gaba ta hanyar a communication na zamani, hanyar sadarwa ta zamani. Kasan inda da ne a shekarun baya ba ma wata jarida da za ta yi magana ta wuce Najeriya.
Gaskiya ne.
To sai suka ga duk duniya a lokacin duniya ta zama ƙauye guda, duk da cewa su ƙasashe ce ɗani uku nan sun dunkule sun zama abu guda, sannan mu kuma ƙasar mu ta zama mafi rauni a ƙasashen Afirka, wanda ba ta iya cewa wancan yaya babba ba zan iya ba ko ba zan yi ba. To a lokacin abin ya auku. To amma duk da haka lokacin wata nasara da mu muka samu shine a lokacin duniya ta ɗinke, ta zama ƙauye guda ta fuskacin sadarwa. Ana abu a nan Najeriya, kai kuma kana gani a Amerika, ko kuma yanzu za ka tura wani sako a gani a Amerika. To wannan da suka ga duniya ta yi ca a kansu, in ka tuna shine sai suka fito suka ce suka sassauta. Don da mun samu labarin a ce manufansu shine su bi dukkan garuruwa da sunan ba a ga malam ba.
Sosai kuwa.
Alhali sun san malam na cikin gidan nan, sun kashe shi ko da bindiga ko kuma da wuta.
Gaskiya.
To amma daga lokacin sai su bi ta garuruwa, su je Katsina, su je Jos, su je duk waɗansu garuruwa suna auka don su mana kaf ɗaya kawai haka. To sai haka bata samu ba. To da haka bata samu ba kuma aka dawo. Da aka dawo kuma mu kuma again sai tunaninmu ya ƙara faɗi, muka kai su ƙara.
Gaskiya.
Sa'annan kuma muka inda muka yi nasara kuma a Najeriya da akwai bambancin tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya. Wato kaman ko Allah ne suka haɗu suka ce suna so, in ɗan arewa ce yana so, ɗan kudu zai ce bai son shi. In ɗan kudu ya ce yana son abu, ɗan arewa zai ce yana son sa, ko da zai amfani musu. Da zai ga haka sai zai ga cewa a'a, eh, ai su waɗannan muggan 'yan arewa ne waɗanda suka hana ruwa gudu, sun suka auka mana. To kaga su ma suka yi ta tofin alatsi ne a wannan. Wannan sai tsoratar da ita gwamnati.
Gaskiya.
To da ya tsoratar da gwamnati ta kasa aiwatar da abin da ya kamata ta aiwatar. In ka tuna ma har GOC ya fito ya ce ai malam yana cikin ƙoshin lafiya. To wannan kenan. To amma yanzu wannan shine zama mafi tsawo da malam ya yi a hannun waɗannan mutane.
Gaskiya.
Dama shi Buhari akwai bashin yan malam musamman da kuma yan uwa a hannunsa, wanda yake ya ci kuma bai maida ba. An ka tuna zamanin soja shi ne ya kama malam kuma ya azabta shi sosai da sosai.
Gaskiya.
Sa'annan bayan ya azabta shi a wajen azabtarwa ya miƙa shi kiri-kiri, sannan kuma Allah ya sa aka kifar da gwamnatinsa, sannan ya fita. To gashi yanzu a matsayinsa na zaɓaɓɓen shugaba na farar hula, nan ma kuma da ya zo ya amshi kwangila daga waɗannan ƙarfafan ƙasashe.
Subhanallah.
Ƙasa mai ƙarfin mulki, ƙasa mai ƙarfin makamai, da ƙasa kuma 'yar zinanta ta farko wanda ita ce Isra'ila, sannan kuma da ƙasar musulmin da ta fanɗare take ɗaukan dukiyan ƙasashen musulmi ta biya ita wannan muguwar ƙasa domin a ci mutuncin musulmai.
Gaskiya. Sosai. Sosai kuwa.
To kaga sai ya zama na mutum uku ne suka haɗu ko kuma ƙasa uku ne suka haɗu suke wannan aiki. To yanzu inda abin ya zama alaƙaƙai cewa a zaton su zuwa yanzu harka islamiyya sai dai tarihi kamar yadda ta tsinanci ya zama tarihi. To kuma sai Allah ya sa wannan bai yi ba.
Gaskiya.
Wannan bai kasance ba. Sai ga yanzu dukkan abubuwan da ake yi ana yin su, in ma ba ana yi da ƙari fiye da yadda ake yi a da ba.
Gaskiya.
To ɗaukansa bayan nasarar da muka samu a nan a kotun Abuja, to shine dalilin da ya sabbaba ɗaukan malam a mai da shi Kaduna a gurfanar da shi a gaban wata kotu. Domin saboda in ya ci gaba da zama a nan za a tambaya shin ya sun je kotu sun ɗaukaka ƙara akan bai dace a saki malam ba. To kuma sai lauyan malam ya ba da dalili cewa ai abin da kotun ya kamata ta yi shine ta ce a je a bi umarnin ƙaramar kotu tukunna, sannan alabashi su kai malam ƙara wata babbar kotu.
Gaskiya.
Amma duk da haka da 'yancinsa a lokacin.
Gaskiya.
To da suka ga wannan babu mafita sai suka kai malam Kaduna. To nan kuma kun san kowa ne ana da gwamnan da za a kira shi kaman Richard Kalbul Asad na wannan zamani. Akwai wani wanda aka ce Richard Lionheart, wani shugaban Ingila wanda yake mugu mai tsananin mugunta. To sai aka kai shi Kaduna din aka jajjaba charges haka nan.
Subhanallah.
To kuma wannan ɗin ma, to kuma shi shugaba Buhari ya shiga tsaka mai wuya. Na farko a Najeriya ya ce ma shugaban Iran bai san da wannan magana. Don shi da kansa ya faɗa hira da 'yan jaridu cewa ai shugaban Iran ya kira shi kuma ya ce ƙasan nan kowace jiha na cin gashin kanta. Wanda kuma gaskiya ba haka ɗin ba.
Ƙarya ne.
To amma da ya je ƙasar Laraba, da ya je Qatar, sai ya ce a'a, shi ne ya auka mana domin ya rage ƙarfin Iran.
Lallai kam.
Abin da yake faruwa yanzu shine kwana 2000 na zama a cikin kurkukun Fir'auna domin saboda a yi saranda.
Lallai
Kuma sarandan ba ta yiwu ba, ba za kuma ta yiwu ba har abada.
Gaskiya. Ba kuma za ta yiwu ba.
Malam ba zai yi saranda ba kuma ba zai taɓa yin saranda ba.
Har abada. Insha
Sa'an yawwa, har abada abidina.
Lallai kam.
Sa'an nan kuma yanzu su rasa me ya kamata su.
Gaskiya.
Da a ce malam sharuɗan da suka gindaya na cewa a daina waɗansu abubuwa na harka kamar su tattaki, kamar su
Ashura.
Jawo ra'ayin jama'a, kamar su Ashura, Kudus, da a ce la'alla malam ya sa masa hannu akan wannan, da shi kenan la'alla sai su saki. Don dama ai abin da ya bambanta shi'a mai gwagwarmaya da shi'a commercial kenan.
Gaskiya.
Sai suka ga wannan bai samu ba.
Na'am.
Sa'annan suka zo suka katse hurɗa tsakanin malam da su jagorori da suke tafiyar da al'amura ɗin. Sai ga ko shi ma zai zama wani sanadiyan kawo wannan tafiya sarsi.
Lallai.
To nan ma suka ga duk da manyanmu ba su ga malam ba, abubuwa na tafiya yadda ya dace.
Sosai kuwa.
Sa'annan kuma wata majiya ma tana cewa to tun da dai bai mutu ba, abin da za a yi mu kawwana waɗansu da za su Bakanta manya-manyan almajiransa, su mai da su saniyar wari da sauransu. To an ma yi haka ɗin, kuma nan ma aka gane ba a cimma wata biyan buƙata ba. Da can ana sharace-sharace, sai aka ga cewa inda muka yi sa'a kuma ita gwamnatin ba ta shiri da gidajen jaridun Najeriya da za ta iya faɗan ƙarerraki a kan mu jaridun kuma su yadda. Sai zama na 'yan boko mu da waɗanda suka yawo a cikin mu duka gaba ɗaya sun samu masu rajin kare haƙƙin bil'adama na kudancin Najeriya, mun shige su shiga irin ta, wato ba baban dole ba. Shiga irin ta wanda ake nema ya taho domin a ji labari a wajensa. To muka zo muka je muka babbayyana musu abin da aka yi, muka kuma kawo mazalumiyan malam duniya ta gani, ƙasan ta gani. Saboda haka duk wani mai rajin kare haƙƙin bil, tun da ana samun yan kaɗan aje sojoji su ba su kuɗi su fito su ce ai laifinmu ne, mu ne kaza, mu ne kaza. To yanzu an daina samu, domin da ka ko a TV ba, ko ba mu muka kira mutum ba, ana hira da shi a gidan talabijin sai ai dama muna tada hankali. To sai kaga har Kirista ma yana kira yana cewa to da suka tada hankalin wa suka taba kashewa?
Sosai kuwa.
Ko kuma da suka tada hankalin me yasa sai zamanin gwamnatin Buhari? Sai zamanin dai duk tambayoyi da suke yi ana ba amsa. Yanzu su masu rajin kare haƙƙin bil'adama abin kunya ne a wani a gidan talabijin yana kare a gwamnati akan abin da ta yi. Sannan kuma yunkurin da ake a Abuja, su kuma suka zamanto ba sa jin tausayi ko kunyan abin da tarihi zai faɗa a kansu ko na kifta da bismillah, nan ma sai ya ƙara buɗaɗa tunanin waɗanda ba ba, musamman ma mutanen kudancin Najeriya. Wanda su mutanen kudancin Najeriya da gwamnatin ta so ta fake da su ta riƙa ɓata mu ta aibata mu, to su kuma suna yin mitin na garuruwan, suna yin mitin a coci-coci, kuma suna faɗan duk abin da yake gudana. Tun aka dai kwana ne a 2000 ne na abun kunya, na 2000 ne na jin
Na'am.
Ke a matsayin fir'auna wanda ya zalunta jama'a. Kwana 2000 ne na rashin imani daga wajen hukuma zuwa ga talakawanta. Kwana 2000 ne na zalunta waɗanda suka bar kuɗi suka zaɓi addini suka guji duniya da lahira. Wato kwana 2000 ne na zaluntansu. Kwana 2 ne kuma na tsare gangar jiki, amma kuma ba a wato ba a cimma ruhi. 2000 ne na ƙoƙarin yaƙi da aƙida, amma kuma aƙidan ta faɗa da an dai jami'a aƙida an ɗaure shi, amma kafin a yi wani abu ya girma.
Gaskiya ne.
Ne na gwada na ƙarfi na hauka na dabbanci da ganin cewa ko da za ta ma za ta daɗe ma. To kwana 2000 ne na dakewa a
Na'am.
Kwana 1000 irin na malam, kwana 2000 ne na duka abin da malam yake yi. Kwana 2000 ne na zama a cikin jahannaman azzalimi, bakin azzalimi wanda yake bai da tausayi, bai amma da sassara. Kuma da yan uwa kwana da ke 2000 ne na ke biyu ne na ko
Na'am. To afwan Malam Ibrahim Gamawa, ko za ku ɗan matsa da alamu kaman network ɗin bai da kyau a abin nan, magana ɗin tana yankewa.
An canza waje.
Ana ji na yanzu? Ina sosai yanzu?
Yawwa, yanzu muna ji, eh. Yawwa, yanzu muna ji.
Yawwa, to kwana 2 ne na jajircewa. Yawwa, kwana 2 ne na jajircewa fuskacin yan uwa. Kwana 2 ne na tsayawa tsayin daka a nuna ko malam yana nan ko baya nan harka za ta ci gaba da tafiya. Kwana 2 ne na bijire ma 2000 ne na bijire ma azzalimi. Kwana 2 ne da ya sa yanzu tun da in muka ji harbi ma muna ɗan kaɗuwa, yanzu ko an yi harbi sai ka ji babu abin da baka jin komai, dama mun saba ji.
Sosai kuwa.
Kwana 2 ne na arar riga irin ta Falastinawa wanda a kowane rana sai an kashe mu.
Kwana 2000.
Gaskiya ne.
Kwana 2000 na aran riga irin ta Falastinawa, kwana 2000 na tsayawa tsayin daka domin a fuskanci zalunci, kwana 2000 ne na tsayawa domin a goya ma jagora baya, a nuna komin wahala, komin rinki, komin masifa ana tare da su.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Kwana 2 ne na nuna wa 'yan Najeriya wani irin salon shugabanci wanda yake duk da shugaban bayana amma an jajirce. Kai ka ɗauka da aka kai shi kurkukun nan an ɗaure dukkan Kai ka ɗauka da aka je kurkukun nan an sa wata igiya an ɗaura duk zukatanmu ne, an miƙa masa shi yake jan su.
Al'amura na tafiya. Gaskiya. Allah.
Yana tura su Abuja, yana tura su Kaduna, yana tura su garuruwa.
Allah.
Kwana 2000 ne na tabbatar wa ɗan adam cewa duk wanda ya riƙe Allah to Allah zai ba shi zukatan mutane.
Wannan haka yake.
Kwana 2 ne na 2000 ne na jajircewa, kwana 2000 ne na tsayawa a tafarkin Allah, wanda har yanzu 'yan kudancin Najeriya suna cewa babu waɗanda suka kai mu jajircewa akan duk abin da muke. Sai kuma kwana 2000 ne na fallasa mu, na fallasa kyakkyawan aikin mu.
Gaskiya ne.
Kwana 2000 ne da muka zo muka tallata hajar mu ma 'yan Najeriya da duniya baki ɗaya.
Sosai kuwa.
Suka san cewa a Najeriya babu waɗanda suke tsayawa tsayin daka akan abin da suka sa a gaba.
Sosai kuwa.
Kwana 2000 ne na jajircewa, kwana 2000 kuma na sabawa da masifan da azzalumi kan iya ɗora wa ɗan adam.
Na'am.
Kwana 2000 ne na gajiyar da azzalumi mai iya harbi, mai iya kisa, mai iya ɗauri.
Sosai kuwa. Ya gajiya.
Kwana 2000 ne wanda yake aka nuna an jajirce masa don shi ma ya gajiya kuma ya fara gajiyawa.
Sosai kuwa.
Saboda haka kwana 2000 ne dai masu ban mamaki.
Gaskiya ne.
Darare ne da ranaku da yinnai waɗanda suka ba da mamaki, waɗanda 'yan Najeriya suke ƙoƙarin koyon darasi akan abin da muka tsayo a kansa. Da kwana 2000 ne da suka ba da wata irin ma'ana, suka bambanta mu da 'yan Najeriya da aka sani da tsoro, 'yan Najeriya da aka sani da ba da rai don neman abinci amma ba su ba da
Sosai kuwa. Dan addini.
don 'yancin su.
Gaskiya.
Kwana 2000 ne na nuna cewa wato jajircewa na addini jajircewa ne na daban. Kuma kwana 2000 ne na farkar da jama'a cewa har yanzu akwai shahada. Sannan akwai masu burin yin ita wannan shahada.
Wannan haka yake. Sosai kuwa.
To kwana 2 ne na tsayuwa kuma irin na daka. Ka san mai daka takan buɗe kafafuwanta ne a nan ya taka, nan ya taka domin ta samu ƙarfin da za ta daki tsakiya da taɓarya.
A tsaya kyam. Sosai kuwa, sosai kuwa.
To kwana 2000 ne dai masu ban mamaki wanda suka nuna wanda a Najeriya ba ta taɓa ganin irin wannan wayannan lokutan ba. Ba taɓa ganin mazaje, ba taɓa ganin jajirtattu, ba ta taɓa ganin waɗanda suke tsayawa akan abin da suka yi imani da su kamar mu ba.
Wannan haka yake, Malam Ibrahim. Sosai kuwa. Gaskiya ne.
To wayannan su ne dai kwana 2000.
To Malam Ibrahim.
Kwana 2000 masu wahala amma kuma masu daɗi.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To muna godiya sosai Malam Ibrahim Gamawa, Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya.
Masha Allah.
To ga malam, kun ji dai a daɗaɗɗen kalamai da kuma cikakken bayani mai ratsa jiki.
Sosai, sosai. Ƙwarai kuwa, Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Wanda bayani da yake gamsashe, wanda ana san lalle masu kallo sun ji da mu da masu kallo baki ɗaya mun ji daɗin wannan bayanai da Malam Ibrahim Gamawa ya yi.
Sosai. Allah ta'ala ya saka wa da alkhairi. Sosai, sosai. Allah ta'ala ya saka wa Ibrahim da alkhairi.
Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya, gaskiya.
To masu kallo, da wannan ne muka kawo kan gaba da za mu sake koma hutu na ɗan gajeren lokaci.
saka alkhairi.
Insha Allahu ta'ala idan mu dawo za mu waiwayo gare ku domin kuma ku ba da taku gudunmuwar, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkan ku dai da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci, kuma kamar yadda mu yi muku alkawari cewa insha Allahu idan mu dawo za mu waiwayo zuwa gare ku domin kuma ku ba da taku gudunmuwar. To akwai sako na farko da yake cewa assalamu alaikum wannan gida na TV mai albarka. Allah ta'ala ya ƙara muku ɗaukaka kuma ya ƙara muku ƙaunar Ahlul Bait alaihimus salam. To muna godiya sosai da wannan sako, Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi. Na'am, to akwai wani akan layi. Na'am, salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. To ana min bayani cewa ta yanke. To akwai sako na dan uwa Sa'idu Bomo. Na'am, to akwai wani akan layi. Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Shafi'u.
To afuwan, wake magana?
Malam, kuna magana da Salisu Abdullahi Barka daga Abuja.
Allah sarki, Malam Salisu, barka da warhaka.
Hai Malam Shafi'u, sannan ku da hama Alhaji da kuma wannan gwalagwalan
To barka dai barka dai, barka dai Malam Salisu.
To na farko dai muna miƙo ta'aziyyar mu da dukkanin maraji'an duk duniya gaba ɗaya.
Na'am.
Da dukkanin da wafatin Imamu Khomeini da Imamu Jafar.
Na'am.
Da kuma juyayen mu na tsare mana sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky da aka mana kwana 2000.
Hafizahullah, na'am.
To kuma lallai muna kira ga ita wannan gwamnati ta Najeriya ta fi sani tafiyar fa muna nan kyam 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 kyam, ba ma mu yaran mu ma muna nan. Insha Allah muna nan, ba za mu taɓa juya wannan harkar Malam Zakzaky baya ba.
Insha Allah ta'ala.
Insha Allah ba za mu taɓa juya mata baya ba, saboda ta sani muna nan kyam kyam. Fatan mu dai Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya da mai malama Zinatu, Allah kuma Allah ta'ala mu ma ya ba mu shahada.
To ilahi amin, ilahi amin.
Allah ta'ala kuma ya saka Malam Ibrahim Gamawa.
To ilahi amin. Ilahi amin Malam Salisu Abdullahi. Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi. Na'am, to akwai sako na dan uwa Sa'idu Bomo ke cewa assalamu alaikum mai gabatarwa da abokin aiki, Allah ta'ala ya ƙara rahama ga Imam Sadiq. Na'am, to akwai wani a kalla. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abun wake magana?
Ɗanlami Salisu daga Jos.
To Allah sarki Malam Ɗanlami, barka da warhaka.
Ba Shafi'u, an wuni lafiya.
To lafiya lau, alhamdulillah, alhamdulillah Malam Ɗanlami.
To ina maka fatan alkhairi da mai gaba.
To muna godiya sosai, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To lallai juyayin mu na shahadar Imam Khomeini da Imam Jafar As-Sadiq.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To lallai kasantan kwana 1000 na jagoran mu sai Ibrahim Zakzaky, farin cikin mu, hasken zuciyar mu wanda yake haska mana hanya.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da aka ce yayi kwana 2000 ya tsaye akan abin da yake, ko da ko iskanci ne. Lallai an san mutum ya san me yake yi. Balle addini.
Gaskiya ne.
Yawa kuma mutane da kansu ran da muka yi muzaharori a gari a ƙasa gaba ɗaya na magana kwana 1000, za ka ba mutum takarda a kan ban da ake, sai ka ga mutum ya cewa kwana 2000 wannan zalunci ne, wanda da ba ma ganin haka.
Gaskiya ne.
Yawa kuma duk mutumin da za ka samu yake ɗirka kwanakin abin da yake samun shi ba shekaru ko kwanaki ko watanni ko satika ba, da kwanaki ya ce ya kwana 2000, ya san lalle duniya ta san wannan mutum mai hankali ne, mai lura da abin da yake yi ne.
Gaskiya ne. Na'am. To Malam Ɗanlami muna godiya sosai. Akwai wani shi ma kalla. Assalamu alaikum. Na'am, to ta yanke kenan. To Malam Sa'idu Bomo yake cewa Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya albarkaci waɗannan bayan Allah da sauran imamai baki ɗaya. Allah ta'ala kuma ya fito mana jagoran mu ya ƙara masa lafiya. Na kowa a kullum Sa'idu Bomo. To muna godiya Malam Sa'idu Bomo da wannan sako, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am, to akwai wani akalla. Assalamu alaikum.
Allah misali ne sake da
To masha Allah Malam Ɗanlami, na'am.
To don haka duk mutumin da yake ganin da su azzalumai da al'umma, kowa ya riga an yanke mai uzuri, kullum muna faɗa.
Gaskiya ne.
Yawa wanda yake son Allah yake ganin yana neman rahama, wannan hanya a magana akan jagoran mu wallahi hanya ne samun rahama ga mu ƴan uwa ga kuma al'umma.
Gaskiya ne.
Yawa da haka ya rage mutane yawa da gwamnati in sun ga dama saki ma, in sun ga ka saki malam, saboda inda ba sai su kashe malam tun farkon waƙiyan nan ba, da kuma kasancewa su sa mai guba su yi kaza su yi kaza, Allah ya hana. In mutum hankali ya san cewa lalle lamarin bawan Allah na Allah ne.
Wannan haka yake.
Kuma su sani cewa duk abin da suke mana suna ƙara mana yaƙini ne akan abin da muke yi.
Sosai kuwa.
Wallahi kuma ya nuna cewa malam shi ne nasara, mu da mu nasara, kuma sanni za su ga ƙarshen kowa da ƙarshen sakamakon ayyukan da yi. A tashi lafiya, Allah tabbatar da kan jagoran.
Insha Allah. To muna godiya sosai Malam Ɗanlami, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am. To akwai sako na dan, to akwai wani akalla. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Malam Muhammad Al-Amin, barka da warhaka.
Kwa gama lafiya man shi.
To barka da wannan lokaci.
Ya juyayin mu malam.
Alhamdulillah, alhamdulillah Malam Muhammad Al-Amin.
Allah ta'ala ya ba mu albarkacin Imamu Khomeini.
To ilahi amin.
Allah ya ba mu albarkacin Imam Jafar Al-Sadiq.
Ilahi amin.
Allah kuma ya daga darajar su, ya jaddada rahama gare su.
Ilahi amin. Ilahi
Kuma ni yau dai ina son yi amfani da wannan dama ne ni Allah dai da gwamnatin Najeriya.
Gaskiya ne.
Dai da malalatan gwamnatin sojojin Najeriya wanda suka ƙarace suka fito ƙarfinsu gaba ɗaya Suka tinkari marasa makami, mata da yara, akan za su yi faɗa da su. Idan faɗa suke ji, Malam Shafi'u, ga faɗa na yanzu a Najeriya, wasu sun zo sun hana fita kuma sun ce kowa ya zauna a gida.
Sosai kuwa.
Abinda suke zargin gwamnatin wannan harka Islamiyya a kai shine sun ce lallai akwai gwamnati a cikin gwamnati.
Wai.
To yanzu ne lallai Najeriyan gwamnati ta samu gwamnati a cikin gwamnati.
Gaskiya.
Kuma muna fatan Allah ta'ala waɗannan mutanen IPOB su zama musu musiba wanda zai kawo ƙarshen gwamnatinsu.
Insha Allah.
Kuma insha Allahu yan uwa su ƙara ci gaba da addu'a, wallahi an samu nasara. Tun lokacin da kotu a Abuja ta wuce Malam Zakzaky da almajiransa, wannan mataki ne na farko na nasara.
Gaskiya.
Wallahi tallahi wannan harka ne wanda za a ci nasara nan ba da daɗewa ba. Muna fatan Allah ta'ala ya gaggauta faranta wa muminai rai da fitowar Said Ibrahim Yakubu Zakzaky.
Ilahi amin, ilahi amin.
Da fatan za ku tashi lafiya.
Muna godiya sosai, Malam Muhammad Al-Amin daga fadan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To muna godiya sosai. Akwai sako na dan uwa Yusuf Sa'idu Bomo yake cewa assalamu alaikum Alwilaya. Na'am, to ga wani akan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Eh, wa alaikum salam.
To abubuwan wa ke magana?
Malam Suleiman Muhammad daga Kaduna.
Allah sarki, Malam Suleiman, to barka da warhaka.
Eh, ina yi wa malam barka da warhaka da kuma mai gabatarwa.
To masha Allah, muna godiya sosai, Malam Suleiman Muhammad.
Allah ya saka wa ɗan uwa Malam Ibrahim Gammawa da alkhairi. Ya yi bayanai masu ƙarfafa gwiwa. Kuma ya yi bayanai wadihan wanda kusan kowa ya fahimta. Ina ga dai banda dai ƙoƙarin mu raya shirin sai mu ce babu ma bukatan a yi kira din.
Allah sarki, gaskiya ne.
Kuma abin da ya danganci ɓangaren yi wa adalci ɗin nan da aka yi ta magana.
Na'am.
Wannan tarbiyya ne wanda shi malam din ya ɗora 'yan uwa a kai. Duk wanda yake Kaduna ko wasu jihohi a Najeriya ya sana har yanzu ɗin nan akwai 'yan uwa waɗanda akan yi hira da su akan fagage daban-daban na rayuwa a gidajen talabijin da rediyo daban-daban a jihohin Najeriya.
Gaskiya. Gaskiya ne. Sosai kuwa.
Kuma in ba abin da ya jibanci 'yan uwa ɗin ba ne, za ka iske waɗannan 'yan uwa ba su ma kawo magana.
Allah akbar.
To sai dai in abin da ya shafi 'yan uwan ne sai kaga kuma an shigo da zancen, amma kuma akan yaba wa yanda sukan yi bayani kuma sukan yi wa kowa.
Allah akbar. Na'am. To Malam Suleiman Muhammad, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi. Malam Yusuf Sa'idu Bomo yake cewa muna godiya sosai. Na'am. A wannan kwana 2000, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Shafi'u, barka da warhaka.
To barka da warhaka.
Suna magana da Ibrahim.
Malam Ibrahim, Allah sarki, Malam Ibrahim Mukutar, barka da wannan lokaci.
To ya ƙoƙari, Malam Shafi'u, ya mutanen Alwilaya?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To alhamdulillah, ko ba komai ba za mu taɓa mantawa ba, duniya ma ba ta manta da wannan bakin zalunci da aka yi ba. Na tsare maulan mu, jagoran mu, murshidin mu, mai shiryatar da mu, Malam Zakzaky Hafizahullah.
Wannan haka yake.
Saboda wannan zahirin gaskiya, gwamnatin Najeriya ta nuna ƙuraratan zaluncin ta ya kai zalunci.
Gaskiya ne.
Saboda kwana 2000 bawan Allah yana tsare.
Gaskiya ne. Kwana 1000 ba kwana biyu ba.
Bai sha muku ba.
Gaskiya ne.
Sun kashe shi. Allah ya tada shi, kuka harbi matansa, kuka harbi 'ya'yansa. Saboda Allah da Annabi kuka ƙona gidansa. Duk abin da Malam Zakzaky ya mallaka kuka ƙona, kuka kwashe. Kuka kai. Wannan wani irin zalunci? Ina ne ake wannan zalunci a duniya?
Gaskiya ne.
Makarantunsa duka kun bi kun ƙona, kun rusa. Mabiyansa sama da mutum 1000, wasu da ransu za ku sa su a rami, suna cewa kar ku saka mu a rami, muna da rai, kuka saka su a cikin rami, kuka birne.
La ilaha
Ina ne ake wannan zalunci? Amma duka duniya tana kallon ku, kuma Allah subhanahu wata'ala yana kallon ku, yana jiran ku a madakata.
Gaskiya ne. Wannan haka yake.
Malam Shafi'u, kuna tare da ni?
Eh, muna jin Muna jin ka, Malam Ibrahim Muktar.
Kuna tare da ni, Malam Shafi'u? To, nake cewa babu bakin ban takaici, abin ban takaici irin yan arewa. Saboda wannan abin da yake faruwa, Malam Zakzaky inda yana kudanci ne, wannan abin ba zai faru ba. Ka duba ka ga wannan inan da kan ganin ka abin da wani ɗan arewa ma yi. Amma wanda shi yan sun mara masa baya ci karin shi ba babbaka. Amma mu gashi addini muke, malaman mu sun shiru.
Sun yi shiru kawai kawai, a'a, kawai a cikin. Dan haka Allah yana nan yana jira a madakata. Don haka kuma dole a cikin jagoran ko gwamnati na so ko ba ta so, saboda shi lamarinsa na Allah ne, kuma Allah ne ya sa shi, kuma Allah ne ya cika masa hakinsa insha Allah.
Insha Allah.
Na gode da wannan dama da na samu.
To muna godiya sosai, Malam Ibrahim Muktar. Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi, ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. Na'am, to akwai wani shi ma akan layi. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum, wa ke magana? Na'am. To sako na dan uwa Yusuf da yake cewa a isar mana da saƙonmu, kuma Allah ta'ala ya kawo ƙarshen waɗannan azzalumai na Najeriya da ma dukkanin duniya baki ɗaya. To muna godiya sosai. Sai sako daga Idris Baban Yara daga Potiskum yake cewa ina miƙa gaisuwa ta musamman ga babban bako. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, na gajiya.
To alhamdulillah, wa ke magana?
Kana magana da Ahmed Ali Dumbulwa.
Allah sarki.
Daga Potiskum Local Government.
Allah sarki, to Malam Ahmad, barka da warhaka.
Yawa, barka dai.
To masha Allah.
Masha Allah.
Muna jin ka, Malam Ahmad Ali.
To Allah shi gafarta malam.
Na'am.
Hello.
Muna jin ka, bismillah. To muna godiya sosai, Malam Ahmad Ali. Na'am, to akwai wani shi ma akan layi. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. To da alamu ta yanke. To akwai sako na dan uwa Idris Baban Yara yake cewa ina mika gaisuwa ta musamman ga babban bako mai jawabi Malam Ahmad tare da mai gabatarwa. Allah ta'ala ya saka muku alkhairi duniya da lahira. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Shafi'u.
To abubuwan wa ke magana?
Suleiman ne daga Jigawa.
Allah sarki, Malam Suleiman, to barka da warhaka.
Mu ne kalau.
To lafiya lau, alhamdulillah.
Ya ijtihadi?
Alhamdulillah, ya juyayin mu kuma?
Alhamdulillah.
To masha Allah, masha Allah, Malam Suleiman.
Masha Allah.
Muna jin ka.
Mun kwana biyu ba mu gan ku ba wallahi, saboda yanayi wallahi.
Allah sarki, Allah sarki, haka ne, sai haƙuri.
Yanzu ma na daidaita lokaci ne kawai wallahi, inji ne babu matsala.
Allah sarki.
Ga yanayi da ake ciki.
Gaskiya ne sosai ko, to muna godiya sosai.
Wallahi muna shauki, muna shauki.
Muna godiya sosai, Malam Suleiman, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya fito mana da jagora.
To ilahi amin, ilahi amin, ilahi amin, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na to akwai sako na dan uwa Tahir Ahmad Thaqafa daga Potiskum ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, sannun ku da namijin ƙoƙari, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi game da wannan shiri na Free Zakzaki, muna godiya, Allah ta'ala ya yi muku sakayya da alkhairi. To Malam Tahir, muna godiya sosai da wannan saƙonni naku, Allah ta'ala ya yi muku sakayya da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. To akwai sako na dan uwa Gambo Buhari Fatimiya kita assalamu alaikum mai gabatarwa Shafi'u tare da mai jawabi a Ahmad Alhaji Ibrahim, ina gaishe da ku, ina kuma taya al'ummar musulmin duniya baki ɗaya yayin wafatin Imam Khomeini. Allah ta'ala ya ƙara wa maulanmu sai hafizahullah lafiya, ya kwato mana shi daga hannun azzalumai. To Malam Gambo Buhari, muna godiya sosai da wannan sako naka, Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. To akwai sako na dan uwa Rabi'u Sani yake cewa assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, kuma muna godiya sosai da wannan shiri da kuke gabatar mana, Allah ta'ala ya yi muku sakayya da mafificin sakayya. To muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Akwai sako na dan uwa Suleiman daga Cameroon yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, sako daga Suleimanu A Kamaru. To Malam Suleimanu A Kamaru, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Akwai sako na dan uwa Musa daga Potiskum yake cewa assalamu alaikum, muna godiya sosai da Allah ta'ala ya ba mu ku kuma kuke gabatar da wannan shiri, fatan mu Allah ta'ala ya muku sakayya da alkhairi. Sannan wannan lokaci na zagayowar kwana cikan kwana 2000, Allah ta'ala ya kwato mana jagoranmu daga hannun waɗannan azzalumai. To.
Muna godiya sosai da waɗannan saƙonni naku. Fatan mu Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. Akwai saƙo na ɗan uwa Nasiru Bauchi yake cewa assalamu alaikum, ina yi muku fatan alkhairi. Fatan Allah ta'ala ya ƙwato mana jagoranmu a jagoran harkar musulunci a Najeriya, Free Allama Said Zakzaki. To muna godiya sosai da wannan saƙo naka Malam Nasiru, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am, to akwai wani akalla. Assalamu alaikum. Na'am, afuwan wa ke magana?
Kana magana da Bala ma kake kuma.
To Allah sarki Malam Bala, barka da warhaka.
Masha Allah.
To masha Allah, bismillah muna jin ka.
To alhamdulillah dai kamar wannan kwana 2000 da ake magana kai.
Na'am.
Lallai hakika ba ƙaramin zalunci aka zalunci malamin ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba ƙaramin zalunci bai wannan.
Na'am.
Babban bakin cikin ba shine a ce kwana 2000 gwamnati ta kasa ma kasa kama malam da wani ƙwaya ɗaya.
Gaskiya ne.
Ban za ta ga shi ne aka mai laifi. Saboda sai kakun sake.
Na'am. To muna godiya sosai Malam Bala da wannan gudunmuwa. Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi. Na'am. To akwai wani saƙo shi ma da yake cewa muna yi muku godiya sosai da wannan shiri da kuke gabatar mana. Fatan mu Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. To mu muna yi muku fatan alkhairi, kuma fatan mu da addu'o'in mu har kullum shine Allah ta'ala ya ƙara wa jagoran mu kariya kuma ya ba shi lafiya, ya fito mana da shi daga wannan yanayi da kuma wannan hali da yake ciki. Na'am. To akwai wani saƙo ɗin da yake cewa muna godiya sosai gare ku a wannan gidan TV mai albarka. Allah ta'ala ya ƙara muku ɗaukaka da ƙaunar Ahlul Baiti kuma ya saka muku da alkhairi. To mu muna godiya sosai da waɗannan addu'o'i naku masu albarka. Fatan mu Allah ta'ala ya saka muku kuma da alkhairi. Na'am, to akwai wani akan layi. Na'am. Assalamu alaikum. Na'am, to ta yanke. To gafarta malam, kusan ana yi mun ishara cewa dai kusan minti 1 ya rage haka dai. To insha Allahu daga ƙarshe dai insha Allahu zai zamto za mu miƙo wannan minti 1 ta yi ya zamto akwai wani saƙo da za a isar ma masu kallon mu insha Allahu. Na'am.
To da farko zan miƙa godiya ta musamman ga Malam Ibrahim Gamawa.
Gamawa, gaskiya ne.
Gaskiya Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairin duniya da lahira.
To ilahi amin, ilahi amin. Gaskiya ne sosai kuwa.
Lokacin da ake takaicin kwana 2000 malam na hannun azzalumai, amma lokacin da Malam Ibrahim Gamawa yake tahlili, yake fashin baki, yake tuno mana waɗannan abubuwa, wato mutum yana
Irin abubuwan da su faru a waɗannan kwanaki.
Wato sai mutum yake jin wato ashe ba ƙaramin ba ƙananan manya-manyan alkhairai aka girba a wannan tsakanin ba.
Gaskiya ne sosai kuwa.
To dama fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin.
tanfa'ul Gaskiya ne.
Sosai za ka cewa wasu abubuwa ne da mutum ya sani, amma yayin da ake tuna masa, aka tuna masa kuma ashe ta wata ya kalli abin ta wani janibin.
Gaskiya ne.
Kar ya kalle shi ta iya wani janibi ɗaya, a'a ya kalle shi ya buɗe tunaninsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Har ga Allah mun matuƙar amfana, kuma na san masu kallo sun amfana sosai da waɗannan jawabai masu albarka.
Gaskiya ne. To masha Allah.
Allah ta'ala ya saka wa Malam Ibrahim Gamawa da mafificin alkhairin duniya da lahira.
To ilahi amin, ilahi amin. Ilahi amin, gafarta malam.
Allah ya ji kan iyaye ya kuma albarkaci zuriya baki ɗaya.
To ilahi amin, gafarta malam.
Insha Allah, masha Allah.
Muna mu ma miƙa godiyar mu gare ku da ku ba da wannan gudunmawa.
Ahsantum malam. Masha Allah. Masha Allah.
Fatan mu Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi, kuma mu ma muna ƙara miƙa godiyar mu ga Malam Ibrahim Gamawa kenan da ya ba da gudunmawarsa a wannan shiri.
Masha Allah. Allahumma amin. Masha
Fatan mu Allah ta'ala ya yi musu sakayya da alkhairi. Sannan muna ƙara miƙa godiyar mu ga masu kallon mu baki ɗaya da kuma miƙa ta'aziyyar mu na wafatin Imam Ja'far Sadiq da kuma wafati na al-Imam al-Khomeini kuddisa sirruhu, da kuma wannan ranaku da muke ciki na cikan kwana 2000 kenan wanda ake tsare da jagoranmu murshidinmu Sayyid Allama El-Zakzaky hafizahullah. To masu kallon mu, da wannan ne dai muka kawo a ƙarshen wannan shiri a daidai wannan lokaci wanda lokaci ya mana halinsa. Sai idan Allah ta'ala ya kai mu sati mai zuwa. A madadin da na gabatar, dan uwanku Shafi'u Haruna Sigau, Nake muku fatan alkhairi, nake cewa sai ku be mu a sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.